Gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ikon shi ne muka taru a nan, kuma a cikin ikon shi ne za mu gudanar da abin da ya sauka. Ba tare da ɓata lokaci ba, daraja gwamna, tare da ni akwai permanent sakatarora, akwai director generals, akwai kuma chief executive na parastatals. Daraja gwamna, kamar yadda aka al'adanta, kowace sallah ma'aikata suka zo haɗa gwamnati su taya daraja gwamna murna tare da makarabansa, gabatar da ainihi loyalty mu, tabbatar ma mai daraja gwamna cewa mu ne injimin da aka ainihin tuka gwamnati a tafi da ita. Daraja gwamna, loyalty mu da gwamnatin da ke ci ce. Loyalty mu da daraja gwamna is absolute. Ba mu 99.9%. Dole ne ya zama absolute. Kuma mai daraja gwamna, idan gwamnati ta shigo, second ɗaya babu ƙetarewa, loyalty mu ya fara. Daraja gwamna, kamar yadda ka sani, idan lokaci ya ƙare kuma na gwamnati, second ɗaya ba mu ƙara, loyalty mu ya ƙare. A bisa haka ne muke jaddada maka absolute loyalty ɗinmu na cewa muna nan on ground da izinin Allah ta'ala. Duk abubuwan da aka zo da su na ci gaban jihar Zamfara, za mu ba da goyon baya a matsayinmu na technocrats da kuma bureaucrats. Da izinin Allah ta'ala za mu ba da ƙarfinmu har da abun aljihunmu. Kuma wata rana yakan kasance sai mun yi crowdfunding, mu aza mu kanmu ɗan wani abu don mu ƙara mu ga cewa an tafiyar da aikin gwamnati yadda ya kamata, saboda mun san kuɗaɗen takaitattu ne. Zan tsaya a nan. Mai daraja gwamna, muna muku fatan alheri. Abubuwan da aka soma, alhamdulillahi, muna fata Allah shi riƙa muna baki ɗaya da cewa mun kai ganga. Wannan takaitaccen bayani, tun da yake lokacin FESTAC ne, Your Excellency, akwai chairman na Perm Sec Forum, nan an ba shi dama cikin minti 2 domin godiya bisa ga abubuwan da aka yi mana so far. Da izinin ka, mai daraja gwamna, zan hannanta mic ga shi chairman na Perm Sec Forum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Dr. Dauda Lawal, mai daraja mataimakin gwamna Malam Maru Malam Mumuni, mai girma sanata ta tsakiya, Sanata Ikra Aliyu Bilbis, mai girma sakataren gwamnati Malam Abubakar Nafada, mai girma shugaban ma'aikatan fadar jihar Zamfara, sauran manyan baƙi, 'yan uwana manyan sakatarora da sauran ma'aikata, 'yan jarida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gwamna, muna matuƙar godiya ga abubuwan da mun ga an fara, wato matakin da gwamnati ta ɗauka ga challenges ɗin da ta isko a cikin jihar. Ranka ya daɗe, abu na farko da ya sa permanent sakatarora sun kai ta kamar biki cikin zuciyarsu shi ne magana ta farko lokacin da aka kira permanent sakatarora cewa kowa ana son ya zo da key performance indicators, wanda wannan shi ya nuna alama na cewa an fahimci muhimmancin da aka ma'aikata, domin wannan shi ke ba da damar yadda cikin sauƙi za a iya gane me ma'aikata da ma'aikata suke ciki. Kuma su permanent sakatarora ita ce hanya mafi sauƙi da za su iya gane menene na ƙasa suke.
Amma shi kuma wannan, ranka ya daɗe, yana tafiya tare da irin ita gwamnati ƙoƙarin da ta yi na ba da dama a iya cin waɗannan nasarorin. Wato ya kasance akasarin abin da ake buƙata na cin nasara aiki, to ya kasance an tabbatar da shi. Domin cin nasara wani abu ne wanda kowa yake fatan shi in ɗan kishi ne wanda ya san abin da yake. Misali, na san ba sai na yi dogon bayani ba na halin da mai yawan ma'aikatan mu suke, da su kuma ma permanent secretary kansu, wanda za ka iske akwai ma permanent secretary da mashin suke hawa zuwa garuruwansu. Akwai permanent sakataren da kullum mashin yake hawa ya je gida kuma ya dawo saboda yanayin da tsari na aiki ya samu kai. Sannan kuma al'ada ce duk manyan ma'aikata da 'yan siyasa manya zaɓaɓɓi akwai haƙoƙansu wanda permanent secretary sun kasance cikin yanayi tun da daɗewa wanda ba a kula da irin waɗannan abubuwa, kuma da wahala ma ma'aikata su samu yanayi irin wannan wanda za su faɗi wannan ƙorafi, balle ma hankalin gwamnati ya dawo. Misali, ni yau ina ganin ina shekara cikin 8 as permanent secretary. Ko ɗuriyar furniture allowance ban taɓa ji ba, har na gaba gaba ba su taɓa jin wannan ba. Kuma gabanmu za ka ga zaɓaɓɓi sun zo an ba su, kwamishinoni an ba su sun tafi, wasu sun taho kuma an ba su, an ba da motoci. Shi kansa shi baya da mota, baya da furniture allowance, sai dai albashi. Kuma ma'aikata za ka ga ga ta ga yadda take, kuma mutum bai da halin kwangila. To abin da an kai na farko, takin ɗan gwamnati da mun ka gani da kuma biyan albashin ga na wata 2 wanda mu ya zo mana cikin mamaki. To wallahi ba mu zata ana iya ba. So bisa tsakani da Allah, Your Excellency, wannan ya daɗaɗa mana kuma ya sa mun ji bi iznillahi tsarin aiki a jihar Zamfara zai samu cikakken canji. Muna godiya ga Allah da ya ba mu damar ganin wannan sallah ta zo kuma ta wuce cikin nasara, kuma muna godiya da aka ba mu wannan dama muka zo domin mu yi barka da sallah ga mai daraja gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana wanda da ikon Allah an yi sallah, an yi bikin sallah lafiya, an ƙare lafiya, alhamdulillah. Sannan ina godiya ga duk permanent secretaries da directors da ke wannan wuri bisa ga kan wannan ziyara da aka kawo a wannan ofis na gwamna. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda head of service ya yi bayani kan maganar loyalty, na imani dama haka ya kamata, saboda dukkan mu nan mun yi rantsuwa da Allah kan cewa za mu riƙe amana kuma za mu yi duk abin da ya kamata da wannan dama da Allah ya ba mu a bisa kan ayyukan da muke yi. Saboda haka dama ba na expecting anything less than 100%. Sannan zan ƙara amfani da dama na yi kira gare ku akan cewa na farko dai ku ne engine room na gwamnati. Saboda haka duk abin da kuka yi shine sauran ma'aikatan ku za su yi. In kun riƙe aikin nan tsakanin da Allah, kun yi abin da ya kamata, mabiyanku za su yi haka. Ina so ku sani yau a civil service na Najeriya, a gaskiya Zamfara muna baya. Wannan gaskiya ne, ko muna so ko ba mu so, amma ita gaskiya ɗaya ce, wallahi muna baya. Saboda haka cikin ƙudurin da nake da shi shine dawo da martabar aiki a jihar Zamfara. Wanda yau idan an gayyace ni wani wuri da ba zan iya ba, zan iya gudun gaba da ɗauki any of the permanent secretaries in ce ka je ka representing gwamnati. Kuma da ikon Allah ba za mu ji kunya ba.
Saboda haka akwai tsare-tsare da na zo da shi, wanda daga nan bayan sallah ɗin nan za mu zauna mu ga yadda za mu fara gudanar da waɗannan tsare-tsare. Wasu abubuwan ba za su muku daɗi ba, amma kuma wasu abubuwan dole in dai muna yin abubuwa tsakani da Allah. Saboda haka akwai canje-canje da za su zo a nan gaba kaɗan. Kuma duk abin da za mu yi, za mu sanar da ku, za mu zauna, za mu tattauna don ku fahimce mu, mu ma mu fahimce ku. Kamar da na gaya muku, ban zo da niyyar cinye wani zarafi ba. Na yi rantsuwa ga Allah cewa zan yi abin da ya kamata. Saboda haka ina nan akan wannan baka. Ba na zo don in takura ma kowa ba ne. Komai zan yi, wallahi zan yi shi ne da kyakkyawan niyya don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda Allah ya kawo ku wannan matsayi, zan so duk wani maganar siyasa a ajiye ta a gefe. Ba maganar siyasa ba ne ba, a'a, magana ce ta ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka, kamar yadda muka fara da shi chairman ɗinku ke magana, yes, na yi meeting da ku, kuma na umarci cewa kowanne ya kawo mana KPIs na ministries ɗin shi. Da kanku kun san cewa wasu KPIs ɗin har ga Allah ba daidai suke ba. Wasu abubuwan akwai son zuciya ciki. Da yawa muka bi ɗaya da ɗaya ba za ku iya defending waɗannan KPIs. To amma ga irin basirar da Allah ya ba mu da kuma experience da muke da shi na aiki wurare daban-daban, mun san wane irin abubuwa ne za a yi na ci gaban al'umma. Abin takaici, na je ministries ɗinku, na ga irin condition ɗin da offices ɗinku suke ciki, wanda abun kunya ne a ce wai wannan shine office ɗin ko head of service ko ofishin commissioner ko ofishin permanent secretaries da directors. Wallahi bai yi ba. Don gaskiya ko primary school teachers da principal, I don't expect them in ga cikin wannan condition. Abin kunya ne yau a ce wani baƙo daga wani wuri zai zo ministry ɗinka, a ce wai nan ne ofishin permanent secretary ko director. Wallahi bai yi ba. Saboda haka akwai gyare-gyare da yawa wanda za mu yi su a kan ƙa'ida, kuma za mu yi su daki da daki don maido martabar ma'aikata a wannan jiha namu, yadda duk inda aka ce yau ga permanent secretary ko director a ko'ina a duniya, a Najeriya ko duniya baki ɗaya, za mu zamanto cewa eh, muna alfahari cewa eh, wannan shine wanda ya cancanta ya zama permanent secretary ko director. Akwai rationalization da za mu yi na ministries nan gaba kaɗan. Su ma duk za mu yi ne a kan irin tunaninmu da kuma cewa abu ne wanda ya daidai da zamani. Shi ma in ya zo za mu muku bayani, kuma muna neman goyon bayan ku da haɗin kanku na cimma wannan ƙuduri da gyare-gyaren da muke so mu yi a wannan jiha tamu, insha Allah. Saboda haka ina godiya ga wannan ziyara da aka kawo na wannan barka da sallah, da fatar Allah ya mai da kowa lafiya, kamar yadda ku zo lafiya a wannan wuri. Assalamu